Ina kuke masu ɓata lokacinku akan kaji damuwa ta dame ka da ka'aba, har yadda zai iya sa ƙwaƙwalwarka ta canza, har yadda zai iya sa depression ya kama ka, wai saboda baƙin cikin damuwar ka rasa abu, ka rasa wani, ka rasa wanci, ka rasa abu kaza, baka samu abu kaza ba, wai wannan abun ya sa har zuciyarka ta yi kuncin da har ciwo zai kama ka. Ɗauki Alƙur'ani, wallahi warakarka tana cikin Alƙur'ani. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Alƙur'ani bayan ya shiryar da kai kuma wallahi waraka ce. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Abin da ke cikin zuciyar nan warakanta yana cikin Alƙur'ani. Duk wanda yake da matsala ta kuncin zuciya da damuwar da ta dame shi, ta dabaibaye shi, tun kafin ta dabaibaye kan damuwar ma rashin nutsuwar Qur'ani ya sa har damuwar ta taru ta kai wannan gravity. Amma me zai sa ka sassauta ta? Bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da Alqur'ani ake yi. Dauki Alqur'ani ka nutsu. Amma Alqur'ani kafin ya iya maka wannan yana da bukatan abubuwa guda uku. Na farko, imani na yaƙini. Shi yasa ya ce alladhina amanu, imani ya fara zuwa tukunna. Idan imaninka da Alƙur'ani da yarda da shi bai kai yadda zai sa Ƙur'ani ya warkar da kai ba, to wallazina la yu'minuna fi adanihim waqarun wa huwa alaihim ama, ba zai maka wannan aikin ba. Kun ji wannan na farko kenan. Abu na biyu shine ka karanta Alƙur'ani da tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Wannan Alƙur'ani yana da albarka. Liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Zukata suna da murfi ne da ya toshe, ba za su yi tadabburi, su yi ninkaya a cikin Alqur'ani ba. Don haka ninkaya a cikin tuntuntuni, a cikin wato lulawa a cikin duniyar Alqur'ani da tunanin Alƙur'ani, wannan shine abu na biyu da yake kawo wato wannan tuma'anina. Sannan abu na uku shine ka fahimci Alƙur'anin da gaske. Idan baka fahimci Alƙur'ani ba, sai zama tadabburin da kake kawai akan daɗin muryar ne, ba akan ma'anar ba, to ba za ka samu abin da ake nema ba. Kuna fahimta? Wannan shine amfanin tafsir da kullum kake ji. Yanzu mun ɗauki aya, ka ji ana ta wani analysis, ka ce wai dama duk a cikin wannan ayar yake, kai kana ta karantawa kana ta wucewa. To idan ka gane daɗin cikin ma'anonin Alƙur'ani, in kana so Ƙur'ani riƙa maka wannan amfanin, bayan imanin da ka ƙara da shi, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan, ya zama ayoyin na Alƙur'ani sun ƙara maka imani. Na biyu shine ka yi ƙoƙari ka fahimci me ake faɗa, shine liqaumin yatafakkaru. Tafakkur baya yiwa sai da fahim. Kuma duk wanda Allah ya so shi da alheri sai ya sa ya gane Qur'ani. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Fiqhul Qur'an kuma fauka kulli fiqh, shine sama da kowace fahimta. Don haka in ka samu Allah ya maka gata, kana karanta Fatiha kana gane ko meye a ciki, wani yana karanta kana fahimtar komai a ciki, to sai kaga mutum yana ɗaukar wato yana karɓar saƙon Ƙur'ani, kai kawai kana gani, kai baka san me yake tunawa ba.